Ga labaran daki-daki. An ƙaddamar da fara bukukuwan cikar ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko CEDEAO shekaru 50 da kafuwa a birnin Accra na Ghana. Ranar 28 ga watan Mayun shekarar 1975 aka ƙaddamar da ƙungiyar a birnin Lagos na Najeriya, wadda kuma aka ɗora mata alhakin lura da lamuran tattalin arziki, siyasa da sauransu da ƙasashen. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugabannin ƙungiyar yanzu haka sun fara tururuwa a Ghana don fara bukukuwan tunawa da wannan rana. Tuni ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ya fara karɓar baƙuncin baƙi, farawa da mataimakin shugaban ƙasar Gambia BS Jalo. Taron na bana zai haɗa kan shugabannin ƙasashen ƙungiyar, manyan jami'an diplomasiya da sauran shugabannin al'umma a wani ɓangare na nuna buwaya da kuma ƙarfin da ƙungiyar ta samu cikin shekaru 50 da suka gabata. Yayin taron ana sanya ran tattauna batutuwa masu matuƙar mahimmanci da suka haɗar da ƙarfafa dimokuraɗiyya, haɓaka harkokin cinikayya tsakanin ƙasashen ƙungiyar da kuma inganta tsaro da fatattakar ta'addanci. Baya ga bita kan muhimmancin nasarorin da aka cimma cikin shekaru 50 da kafa ƙungiyar, za kuma a tattauna kan inda aka dosa da kuma ƙudurorin da ake buƙatar cimma nan gaba. Bayan kammala taron na Ghana, za a ɗunguma zuwa birnin Legas na Najeriya kafin kuma a tike zuwa fadar gwamnatin ƙasar Abuja don karkare bukukuwan a ranar 28 ga watan gobe.
A wani yunƙuri na murkushe cutar shan inna a kewayen tafkin Chadi, ministocin lafiya daga ƙasashen Kamaru, Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, Chadi, Nijar da Najeriya sun ƙaddamar da wani shirin allurar rigakafi na haɗin gwiwa da zamar baiwa yara ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 5 guda miliyan 83 kariya. Wannan wani mataki ne mai mahimmanci a yaƙin da ake da cutar polio nau'i na biyu mai saurin yaɗuwa, wadda ke ci gaba da zama barazana ga miliyoyin yara ƙanana a nahiyar. Wata sanarwa daga shugaban sashen yaɗa labarai na ma'aikatar lafiyar Najeriya Alaba Balogun ta rawaito hukumar lafiya ta duniya na cewa a cikin watanni 12 da suka gabata an gano nau'in cutar a ƙasashen Kamaru, Chadi da Nijar da Najeriya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da afkuwar wani hatsarin mota da ya afku a garin Billiri da ke jihar Gombe, yayin da wata babbar motar dakon kaya ta kutsa cikin dandazon mabiya addinin Kirista da ke tattakin bikin Ista. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Gombe DSP Buhari Abdullahi ya yi mana ƙarin bayani.
Yayin wannan bikin ne aka samu wannan haɗari, inda ita motar ta taso daga jihar Taraba akan titin ta na Yola zuwa Gombe. Yayin da bayanan suka fito da kuma bincike, abin da ya nuna birkinsa ya samu matsala, ya zo ya shiga cikin dandazon mutanen da suke wannan zagaye na wannan murna da ranar Ista. A cikin wannan abu da ya faru akwai mutane 21 a yanzu wanda suka jikata, akwai kuma mutum biyar da suka rasa rayukansu, wanda uku daga cikinsu mata ne, biyu daga ciki kuma maza. To daga bisani kuma wasu daga cikin matasan da suke ganin abun yadda yanayin ya faru suka ɗau doka a hannu, inda suka ƙone ita wannan mota ɗin, kuma suka nufi police station da nufin ita ma za su kona, saboda suna ganin shi direban an riga an kai shi police station. Dai a halin yanzu dai lamarin ya lafa, ganin cewar sauran da suka jikata suna asibiti ana ba su kulawa ta ganin cewar sun samu lafiya. Kawo yanzu dai gari lafiya lau, kowa yana ci gaba da harkokinsa.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe DSP Buhari Abdullahi. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon harin da wasu mahara ɗauke da makamai suka kai wasu ƙauyuka a jihar Benue a tarayyar Najeriya ya kai 72. Wannan ya biyo bayan gano wasu ƙarin gawarwaki 13 ne a ƙananan hukumomin Ukum da na watan da ke jihar kenan. Hukumomin jihar Diffa da ke Nijar sun gabatar da wani zama tare da masu ruwa da tsaki game da lamarin tsaro a jihar, da abin da ya shafi safarar miyagun ƙwayoyi da safarar makamai da manyan laifuka da suka addabe su. Rahoton Aisha Shehu Kabara.
Bayan kammala zaman, gwamnan jihar Diffa, Birgediya Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya yi ƙarin bayani.
Kowa ya sani cewa a nan garin Difa ana yawan yin kashin gilla ba gaira ba dalili, ko dalilin a yi sata, ko dalilin ana jin haushin mutum, ko an biyo shi wasu kuɗi bai biya ba, ko ana tamanin ya kai ƙaransu wuri kaza wurin gwamnati ko wurin jami'an tsaro, sai a farma mutum in dare, wani bi da rana tsaka ma a kashe shi. A'a, su mogal fa na ƙwaya, su mogal na bindigogi, wanda wannan abubuwan guda biyu su kaɗai sun isa su tada ma mutane hankali, su hana zamna tsaye.
A nasa ɓangaren, shugaban matasan jihar Diffa ya bayyana cewa rashin tsaro da kuma rashin aikin yi shine makasudan lamarin.
To sunana Bagale Grema Bulama Mamadu. Alhamdulillah, gwamna na jihar Diffa ya Zamna da gabanin matasa da sauran matasa da sauran al'umma. Ya yi maganganu kuma abubuwan da ya faɗi haka ne yana faruwa a jihar mu na Difa. Magana ne na rashin tsaro da muke ciki, musamman ma a tsakanin matasa, ya kai har an kashe mutum a gari na ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, da yawa ne.
Shi kuwa wani matashi mai suna Yunusa danganta batun yadda sakacin iyaye.
Yaro yana fita daga gida, kai uba kana zaune kana kallo, zai fita da yuƙa ko kuma zai fita da adda. Bai kamata ba, baka san ba ina ne zai tai. Daji ne zai tai yayi sare itace ya kawo ya saida, baka sani ba. A'a, in ya fita fale ne zai tai.
Babban abin tambayar shine ko irin wannan zama zai kawo ƙarshen matsalolin.
To Rukayya Abba, watan Aisha ka Shehu Kabar kenan. Rundunar sojin Sudan ta Kudu ta ce ta sake karɓe iko da wani gari mai mahimmanci a jihar Upper Nile wanda 'yan tawayen Niwa suka ƙwace a watan Maris, a faɗin da ya kai ga kama mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar ya kuma haddasa rikicin siyasa. Tun a shekarar 2018 shugaba Salva Kiir ya shiga gwamnatin haɗaka da Machar biyo bayan yarjejeniyar zaman lafiya da ta kawo ƙarshen yaƙin basasa tsakanin mayaƙan da ke biyayya ga jagororin biyu, yaƙin da ya sanadin mutuwar ɗaruruwan dubban mutane. Masu magana da yawun sojin Sudan ta Kudu da 'yan tsagera da jam'iyyar watan da jam'iyyar Machar ta musanta marawa baya sun ce an sake ƙwace garin Nasir a ranar Lahadi ba tare da baiwa hammata iska ba. Amurka ta ɗauki matakin rage ayyukan ci gaba da diplomasiya take gudanarwa a nahiyar Afirka, lamarin da ya haddasa damuwa game da makomar kiwon lafiya, ilimi da bunƙasar tattalin arziki a nahiyar. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Fadar Vatican ta ce jagoran cocin Katolika a duniya Pope Francis ya rasu sakamakon bugun jini wanda ya jefa shi a cikin doguwar suma har zuciyarsa ta daina aiki. To yayin da ake ci gaba da juyayi dangane da wannan rashi, a yanzu kuma hankula sun fara karkata dangane da batun zaɓen wanda zai gace shi, kuma Archbishop Ignatius Kaigama ya bayyana mana yadda ake zaɓen sabon Paparoma.
Wannan ya bambanta da yadda ake na siyasa. Samun labarin rasuwar Papa Roma, akwai waɗanda ake kira cardinals, suna ta wurare daban-daban a duniya. Muna da ɗaya a nan a Nigeria wanda zai zama waɗanda za su zaɓi Papa Roma na gaba. Don wanda suna ƙasa da shekaru 80 su ne akan iya bar su su yi wannan zaɓe. Saboda haka za a haɗu a Rome, za a yi ta addu'o'i, ana roƙon Allah ya nuna musu wane ne ya dace da wannan matsayi. Bayan an yi addu'o'i, an addu'o'i, sai a shiga zaɓe na yadda kuri'a. Ma kuri'a cikin asirce za a yi, za su shiga cikin ɗaki wanda ake kira conclave. A wurin za su yi rantsuwa cewa ba wanda zai zaɓe na son kai. So in an yi sa'a an samu kuri'u da sun kamata, sai nan ne za a kona su votes da aka yi, sai in hayaki ya fita sama baki, that means ba sabi Papa Roma ba, ba samun numban da ya dace ba. Amma ran da aka ga ya fita fari a sama, to an samu sabon Papa Roma, sai a fara murna.
Archbishop Ignatius Kaigama kenan. To manya-manyan limaman cocin Katolika fadar Vatican da ake kira Cardinals ɗin za su yi wani taro in an jima a wannan rana ta Talata domin shirya jana'izar Papa Roma Francis. Wannan manyan jagororin duniya za su halatta gabanin zaɓen sabon Papa Roma a wata mai zuwa. Madalla, yanzu lokaci ne labarin wasanni, ga kuma Kamis Sali. Barka da zuwa, Kamis.
To Michael, barka da safiya. To na ji kai magana akan mutuwar Papa Roma Francis da aka yi ajiya. To bari mu faru labarin wasannin ma da taɓo batun domin ya shafa kowane ɓangare ne.
Sosai, ai sai da aka dakatar da wasu wasanni ma da ya kamata a buga jiya.
Sosai Haka.
a Italiya.
To sakamakon mutuwar shi Papa Roma Francis ɗin a jiya Litinin, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya Gianni Infantino ya miƙa saƙon ta'aziyarsa na wannan babban rashi da aka yi. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Instagram, Infantino ya ce abin alfahari ne gare shi yadda ya samu lokaci don tattauna wasu batutuwa da suka shafi ƙwallon ƙafa da marigayin, kasancewarsa mai bada gudunmuwa ne a harkar sosai. Hakanan shi ma shugaban kwamitin shirya wasannin Olympics Thomas Bach ya ce an yi rashin jigo wanda yake bada gudunmuwa sosai ga harkar da shafi guje-guje da tsalle-tsalle a duniya. Ya ce Papa Roma Francis na bada gudunmuwa wajen abin da ya shafi haɗin kai da zaman lafiya.
Da kuma goyon baya ga shirin da ita shi kwamitin ya samar na sanya 'yan gudun hijira ƙarƙashin shirin gasar Olympics. Ƙasa a shekarar 2015 da aka yi gasar Olympics ne aka fara sanya 'yan gudun hijira a cikin shiri, wato a cikin waɗanda suke fafatawa a ciki, wanda kuma shi Thomas Bach ɗin ke cewa akwai goyon bayan Papa Roma Francis wajen ƙaddamar da wannan shirin. To mutuwar tasa dai, kamar yadda ka faɗa, ta sanya dakatar da wasu wasanni guda huɗu da aka shirya yi a jiya a ita gasar Serie A ta Italiya, inda a yanzu aka ɗage wasannin zuwa gobe Laraba. To ba wai kawai Italiya ne al'amarin ya shafa ba, domin a mahaifarsa ma Argentina an dakatar da wasu wasanni da da za a buga su a jiya sakamakon mutuwarsa. Kasan ita Argentina dai can ce mahaifar shi Papa Roma Francis mai shekaru wanda ya rasu yana da shekaru 88 a duniya. To daga batun rasuwar Papa Roma Francis, bari mu leƙa batun da ya shafi wato nemo cefano mai horaswa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ke yi. To tuni dai bayan Leverkusen, shugaban ita wannan ƙungiyar kenan, Fernando Carlo, ya bayyana cewa akwai fahimtar juna tsakaninsu da mai horas da ita wannan ƙungiya Xabi Alonso na ganin cewa idan yana buƙatar tafiya to zai iya tafiya ba tare da sun fuskanci wani ƙalubale ba. Ya ce dai tun lokacin da suka cefano Alonso a matsayin mai horaswa suke sa ran cewa lalle kam akwai lokaci da zai zo Alonso zai sha'awar barin wannan ƙungiya domin komawa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ya buga musu wasanni a lokacin da yake taka leda. To ana dai kasan ana alakanta Xabi Alonso da koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ganin yadda ƙungiyar ke ƙoƙarin nemo sabon mai horaswa domin ci gaba daga inda Carlo Ancelotti ya tsaya.
To mun gode ƙwarai da gaske, Hamis. Gwamnatin shugaba Donald Trump ta Amurka ta gabatar da ƙudirin daina ba da tallafi ga rundunar wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda gazawar da ta ce rundunonin na yi a ƙasashen Mali da Lebanon da kuma Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Amurka ce da yake kan gaba wajen tallafawa ayyukan wanzar da zaman lafiyar a sassan duniya, inda take samar da kusan kaso 25 cikin 100 na kasafin da ake buƙata. Don jin yadda masana ke kallon matakin da shugaba Trump ɗin ke shirin ɗauka, Nura Ado Suleiman ya tattauna da Farfesa Kamil Sani Fagge da ke Jami'ar Bayero a Najeriya.
A ita dai Amerika, ɗaya daga cikin abin da ya sa ta yi tasiri a siyasar duniya shine wato ƙarfin tattalin arzikinta wanda take tallafa wa ƙasashe da yawa. Misali, lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, Amerika ta yi Marshall Plan wanda da shi ne ta taimaka aka farfado da Turai, wane ya ba ta tasiri a duniya. To a yanzu Trump da ya fara ɗaukan matakin cewa zai janye irin wa'annan tallafi, to a gaskiya zai zamanto rashin wayo ne siyasarsa. Dalili kwa shine cewa tasirinta ita Amerikan zai ragu ba kaman da ba, wanda kuma yawanci a siyasa kuɗin da ake zuba ba shine ma'anarsa ba, ba kawai yanzu tasirin shi yake ba, har gaba. Idan aka samu kai irin wannan shugabanni na gaba na wannan ƙasashe da ka tallafawa, za ka ga cewa suna bin sawun ita ƙasar da ta tallafa musu suka zama wasu wani abu a siyasa.
To a yanzu idan Amurka ta aiwatar da wannan nufin nata na katsa tallafi ga rundunonin wanzar da zaman lafiya, su waye kake ganin za su iya cike wannan gibi da za ta bari? Kana ganin ƙasashen yammacin Turai za su iya wannan aiki?
Yanzu misali ka ɗauki ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya kafin ka zo ƙungiyoyinta. Yau da Amurka za ta janye kuɗin da take ba Majalisar Ɗinkin Duniya, gaskiya da sai ta gurgunta tafiyar ita Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka kuma ƙungiyoyi daban-daban a irin su UNESCO, su ƙungiyar lafiya ta duniya, duk irinsu. Kuma kamar da Hausa suke cewa ba rabo da gwani ba kafin a samu gwani. Kafin a ce a samu an da za su janye, a su maye gurgunta, gaskiya zai ɗau ɗan lokaci.
To a 'yan makonnin baya sabon jakada na musamman da Amurka ta naɗa zuwa nahiyar Afirka ya kai ziyara zuwa wasu ƙasashe guda huɗu, ciki har da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, akan yadda 'yan kasuwa Amurkawa za su zuba hannun jari wajen haƙar ma'adanai a ita wannan ƙasa mai fama da rikici. To kuma sai gashi kwatsam gwamnatin shugaba Trump Tana ƙoƙarin katse tallafi ga rundunonin wanzar da zaman lafiya, wadda ita Jamhuriyar Congo tana da jikin ƙasashen da ke kan gaba wajen amfana da ayyukan ita wannan runduna da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Akwai tufka da warwara a cikin al'amarin na shugaban ƙasa Trump. Kuma wannan zai kawo matsala ta yadda su kansu wa'anda za su zo su sa hannun jari za su yi. A dama ai abin da yake faruwa kamar irin su Congo, tun da Allah ya mata arziki mai ɗimbin yawa, kuma tun lokacin da ta mulkin kai take cikin rigingimu, wanda kuma rigingimun da gangan aka kitsa su domin su ba da dama a ɗebi ma'adanan ita Congo ɗin a cikare ba babbaka.
Tattaunawa tsakanin Nura Ado Suleiman da Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan.
RFI.
To yanzu kuma sai shirinmu na gaba.